Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 29. Kar ku manta da like, comments and gode. Sannan 'yar Muhammad Maɗinki, tsohuwar surukarku tana tare da su. Sai dai har yanzu bamu gano wane ne ya rage a raye a zuri'ar Sarki Musa da ya ƙara kafa Ɗahab ba. Amma tabbas Abdu Dahab maƙerin tukwanen zinare, ƙasa ta jima da lallaɓe idanuwansa. Ka je gashi nan. Ya faɗa yana nuna layoyin da ya wurgo wa Ɗayyib. Ka sarrafa su da bayanin da ke ɗauke da kowannensu. Amma aikinka na farko shine ka yi ƙoƙari ka riski ƙaramar ƙanwar Malik. Haƙiƙa akwai tarin nasara tattare da riskarta. Idan ka riske ta a ranar farko, ka bata wannan. Ya faɗa yana miƙa mai fararen takardun da suke mai gizon kuɗin ƙasar Abiyad mai yawan gaske. A rana ta biyu kuma ka bata wannan gubar. Ya miƙa mai ƙulli a farin takarda. Da salon maganar da zai bata ƙwarin gwiwar da za ta ciyar da wani shi a sabon ɗahab ɗin da suka ƙirƙira. Daga nan zuciyoyi za su shiga ruɗu. Hankali zai gushe. Idan aka yi sa'a sirrin su da baya fita ga kowa ya fito. Da wannan zamar za ku yi amfani. Nasarar ku ta tabbata. Ni na gama nawa. Sauran ya rage naku. Kafin Ɗayyib ya fara zuba godiya ya dakatar da shi ta hanyar nuna mai hanyar waje. Alamar ya fita. Da hannunsa mara kyan gani. Ɗayyib da ƙyar ya taushi zuciyarsa ya kwana a tsakanin tsaunuka kafin ya wayi gari ya kutsa birnin Abiyad domin fara shirin abin da ya kawo sa. Yana da abokanan kasuwanci a birnin Abiyad, da haka a wajensu ya samu masauki ya ƙara gudanar da ƙudurin. A cikin layoyin sihirin da bokan tsauni ya bashi, ya samu na sihirin da Simba za ta gansa kamar yaro, amma babu wanda zai gan shi sai ita, da kuma wanda zai dinga ɓacewa. Bayan ya gama zurfafa bincike, ya gano a ina Ɗahab yake. Sai dai kamar yadda Yassar ya taɓa sanar da Naila, Muhammad ɗan asalin ƙasar Abiyad shi ya kafa Ɗahab. Haka Ɗayyib ma ya samu labari. Da motar abokinsa ya ara, ya isa babban birnin Abiyad kusa da Ɗahab. Ranar farko bayan ya kama masaukin kwana 2, kafin ya fara aiwatar da ƙudurinsa. Kabir ya yi sa'ar ganinsa ya fito neman abinci kafin ya fara amfani da sihirinsa. Kullum Ɗayyib yana kusa da Ɗahab, har ya yi sa'ar samun Simbi lokacin da ta sauko a motar su Naila. Tsab ya gane ta, duk da tsayin shekarun da ya kwashe bai ganta ba. Don haka ya yi amfani da layinsa ya nufe ta. Shi yasa wanda Slim ya tura bai ga kowa ba. Kuɗin farko da ya ba Simbi tarin takardun sihiri ne da aka yi mata rufa ido da su. Karɓar su kafin ɓacewarsu zai ƙara ƙarfafa muguwar aniyarta da ƙara mata soyayyarsa a cikin ranta. Da dare ya yi ƙara dawowa wajen da ya saba tsayawa ya tsaya, saboda ya kira lambar da Simba ta bashi baya shiga. Da alama wayarta yana cikin inda idan ba ta da lambar mutum ba zai iya samun ta ba. Bai daɗe da zuwa inda ya saba tsayawa ba, ya ga gilmawan motar da ya hango gefen fuskar Simba a ciki. Bayan su ya bi, kafin Barira ta gama kintse-kintsen saukowa, ya yi wuf ya sauko daga motarsa, ya shige inda za su shiga da sihirinsa. Ya yanke shawarar cewa Simba ta sa wanda ta tsana guba ne, saboda ya san ba a raba yawancin zukata da hassada da son kai, kuma ya ci sa'ar ya zo akan gaba. Shirinsa ya samu tangarɗa ne daga inda Simbi ta yi nauyin harshen sanar da shi wane ne ya kafa Ɗahab. A wannan dare ya ƙudiri aniyar canja salonsa ta hanyar bibiyar Sufiyan, tunda ko ya kira wayar Simba baya samu, kuma ya kasa samun mutum ɗaya da zai ji sirrin Ɗahab a bakinsa. Washe gari da ƙyar ya samu inda Sufiyan yake, ya je a matsayin mahaifinsa. Kai tsaye security suka sanar da shi Sufiyan kwanansa 2 bai dawo ba, ya yi tafiya. A take ya ƙara sauya tunanin kawai ya canja salo, ya bibiyi Malik kawai. Idan ya yi nasarar kashe sa, dole mai Ɗahab ɗin da ya kasa sanin takamaimai wane ne ya magantu. Sufiyan, yanda iyayen Kabir suke jansa a jiki, ya sa fara sakin jikinsa ya manta komai. Aikin ofis ma saboda gudun matsala. Wani Kabir ya maye gurbin Sufiyan da shi, tunda dama Sufiyan ɗin ɗan yankin tudu zai koma da aiki. Hankalin Kabir da na iyayensa ne ya tashi, har da Sufiyan, saboda samun labari ta hanyar na hannun daman Malik. An ciyar da Muhammad Ɗahab guba a kayan motsa baki. Ba kowa bane ya san asalin sunan Sulaim, ciki har da su Kabir. Malik shi yake kula da komai da taimakon Uzair. Su ma Kabir shi suka sani a fuska. Waɗanda suka san Sulaim a fuska ƙalilan ne, kuma da sunan Muhammad suka san shi. Sufiyan da dama can yake a firgice, ƙara firgicewa yayi, musamman da ya ji an ambaci wani matashi mai suna Ɗayyib ne na bayar da gubar daga waje ta hanyar 'yar uwar Malik. Ita kuma ta ba aminiyarta budurwar Muhammad Sulaim ta jefa.
Shine ita kuma ta ƙi jefarwa ta ciyar da shi a kayan motsa baki saboda sun samu saɓani. A wannan dare Sufyan a ɗakin Kabir ya kwana saboda tsoro. Domin kai tsaye zarginsa akan mahaifinsa ya tafi, saboda ya san akan tarwatsa Dahab ba Abba abin da ba zai iya aikatawa ba. Malik kansa ya girgiza da ƙarfi yana ƙaryata zuciyarsa. Ba fa a cikin Dahab yake ba, balle ya ce mai ba shukoki ruwa ya zo ne don ya farmaki Sulaim. Nan wata ƙasa ce daban, a wata ƙasar ma keɓantaccen wajen da shi ma sai a ranar ya san da shi. A keɓantaccen wajen ma inda Sulaim da kansa yake jinya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai muryarsa ce take mai gizo. Da ƙarfin gwiwarsa ya ƙarasa shigewa. A zaune ya samu Ummi Aisha, farin fuskar ta yayi jajir, alamar ta sha kuka. Yanayin yadda Malik ya same ta ne ya sa hankalinsa ya ƙara tashi. Jikinsa yana basa wataƙila gubar ta yi nasarar kassara Sulaim ko ya mutu gaba ɗaya. Ummi Aisha tana ganin Malik ta share hawayen fuskarta, tana gyara maɓallan kanta. Gaishe ta Malik ya ta amsa kafin ta fashe da kuka. Sanyin jikin Malik yayi yana lallashinta da tausasan kalamai har ya samu ta tsagaita. Jiki a sanye Malik ya ce, ina fatan jikin da sauƙi Ummi. Sai da ta numfasa sannan ta fara koro mai bayanin abin da ya faru tun bayan zuwansu. Da ƙarfin cikin ikon Allah muna zuwa suka duƙufa a kansa. Yawun bakinsa ya daina zuba. Wayarsa ya dawo daidai, amma bai farka ba sai gabanin asubahi. Shi ma da amai sosai ya farka, kuma baya iya motsa wasu sassan jikinsa da kyau. Maganar ma dai shiru ya ƙi, sai kallo da ido. Har bayanin nasa a kashe Naila da ta ciyar da shi guba. Har bayanin nasa a kashe Naila da ta ciyar da shi guba ne mai ko zai yi magana. Amma Allah bai bashi ikon yi ba. Bai fi awa ɗaya ba bacci ya ƙara ɗauke sa na awa 2. Bayan ya farka ya alamar malam ya basa wayarsa da muka taho da shi. Malam ne ya taimaka mai ya tura wani abokinsa adireshin inda muke. Da ta zo wannan gaɓar sai da cikin Malik ya murɗa. Bayan nan ni ma na tura maka adireshin inda muke, saboda na san hankalinka ba zai kwanta ba. Tunda abokinsa ya zo ya mana alamar fita za su yi magana. Bayan ɗan lokaci muka kasa haƙuri muka koma ɗakin gudun matsala, tunda ni ban san Sulaim da wani aboki ba. Muna shiga abokin ya miƙe, yanzu haka bai daɗe da tafiya ba. Ni ma fitowa ta kenan daga inda yake. Abin da yake sa ni kuka shine bayanin da yake ta yi da hannunsa ɗaya da ya fi motsi, da maganarsa da bata fita da kyau, saboda bakinsa da yake karkacewa. Yana kuka yake cewa, wai ni bana tsayawa na yi haƙuri na natsu na fahimci komai da kyau nake yanke hukunci. Shi yasa na tafi na bar shi yana yaro. Yanzu ma na tafi na bar shi ba shi da uwa. Na bar shi ya mutu shi ma. Dole haka na fito na bar shi yana kuka da malam. Ummi Aisha ta ƙarasa faɗan kukan. Kuskuren da ta aikata shekarun baya na ƙwace mata. Saboda a yanzu bata fahimci rashin haƙuri da saurin yanke hukunci da Sulaim yake nufin ta ƙara aikatawa ba. Wani irin gumi mai turara jiki ne ya tsatsafo wa Malik. Zuciyarsa tana gargaɗinsa ya faɗi gaskiya kar ya je akwai wani ɓoyayyen sirri dangane da mai ba shukoki ruwa. Wani sashen na zuciyarsa da ya fi rinjayarsa na kwaɓarsa kar ya faɗa. Mutuncinsa zai zube a ɗa. Umminsa ta mutu da ciwon zuciya. Babu ma yadda za a yi wani mai ba shuka ruwa ya kai matsayin da zai raɓi Sulaim har ya yi masa aiki ko su zama abokanai ni ba. Gyaran murya ya bayan ya saita nutsuwarsa ya ce, Ummi, ki kwantar da hankalinki. Kin san zafin ciwo. Idan ban da haka ai babu kuskuren da kika ƙara aikatawa. Ki daina kuka don Allah kin ji? Amma baki taɓa ganin wannan abokin nasa a wani waje ba? Ina nufin kamar a cikin ɗa. Kai Ummi Aisha ta girgiza ta ce, babu fuskarsa a sarari. Kuma ni tun da nake da Sulaim ban taɓa sanin yana da wani wanda ya yarda da shi ba bayan kai. Maganganunta sun daki Malik. Shi a ƙangin kansa ya san bai yi wa kansa adalci ba. Amma umminsa gaba take da komai. Naila kuma tunda Sulaim yana samun sauƙi hukuncinta kawai shine ta koma yankin tudu ita da kakarta, kuma kar su ƙara dawowa ɗa. Gyaran murya ya sannan ya fara lalubar wayarsa yana faɗin, shikenan Ummi, Allah ya bashi lafiya. Bari na tuntuɓi malam ko zan samu ganinsa. Malik ya ƙarasa faɗa yana neman lambar malam. Bayan malam ya amsa sallamar Malik, Malik ya nemi alfarmar ganin Sulaim kafin ya koma ƙasar Abia. Kai tsaye malam ya sanar da shi Sulaim ya ce baya buƙatar ganin kowa har sai ya warke. Dariyar yaƙe ya suka yi sallama. Gumin goshinsa ya sarce. Abubuwa da yawa suna kai kawo a cikin zuciyarsa. Sai dai tuna wane ne Sulaim da kalar buɗaɗɗen halayyarsa ya sa ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Bayanin abin da malam ya faɗa yi wa Ummi Aisha kafin ya miƙe. Malam ya fito ya ƙara yi musu bayani haɗi da tausar zuciyarsu. Kan su yi wa Sulaim uzuri zafin ciwo ne.
A gidansa Malam ya wa Ummi Aisha masaukin zama har Sulaim ya warke. Malik ma a gidan aka bashi wajen kwana kafin ya koma Abiyad washe gari. Ummi Aisha bacci gagarar ta yi. Mai Sulaim yake nufi da kalamansa? Ta tambayi kanta, haɗe da fara bawa kanta amsa. Sanar da shi ta sa a kashe Naila daga farkawarsa daga ciwo a matsayinta na wacce yake so ganganci ne, duk da ita ta ciyar da shi abin da ya sanadiyyar kwanciyarsa. Sannan ya kamata a ce ta natsu ta fara gano a ina Naila ta samo guba, wane ne ya bata, me yasa ta sa wa Sulaim. Tukunna ma ai bata san da zuwan Sulaim ba, ita kaɗai ta san da zuwansa. To ko ita ta yi niyyar kashewa? Kai, akwai abin da ya kamata a ce ta natsu ta gano, kamar yadda Sulaim ya ankarar da ita. Naila bata isa ta yi wannan aikin ita kaɗai ba. A ina ma ta samo gubar? Me yasa Malik bai yi mata bayanin komai ba? Zumbur ta miƙe ta lalubo wayarta. Ummi Aisha. WhatsApp ɗinta ta shiga ta danna lambar Malik kira. Malik, kamar yadda Ummi Aisha bata rintsa ba, shi ma haka ya kasa rintsawa. Tunani kala-kala suka addabi zuciyarsa. Ya gyara kwanciyarsa ya fi sau biyar. Ba don katifar ba ta da daɗin kwanciya ba, sai don abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Zai ƙara gyara kwanciyarsa kiran Ummi Aisha ya shigo mai, sai da gabansa ya faɗi, sannan kai hannunsa ya ɗaga. Bata tsaya ya amsa sallama da ta yi masa ba, ta ce, afuwa da kira irin wannan lokacin. Dama na kira ne na tambaye ka. A binciken da kuka yi ta kyamarorin ɗaha, ba ku ga wanda ya shigo ya ba Naila guba ba? Ko samun wani ƙarin haske ta hanyar kakarta? Gauran numfashi Malik ya sauke. Kamar yadda Simbi ta tsaro musu ƙaryar da ya fi kama da tatsuniya a wajen mai hankali. Haka ya ji wa Ummi Aisha, sannan ya ƙara da, ina ganin kamar maganganun Sulaim suna da alaƙa da kashe Naila da kika ce masa kin sa a yi. Amma a ganina, tunda Sulaim ya fara samun sauƙi, kawai a tattara Naila ita da kakarta su koma yankin tudu. Kuma a sharɗanta musu kar su ƙara dawowa ɗa. Ko ya kika gani, Ummi? Murmushi mai ciwon da sautinsa ya fi kama da na yaƙi Ummi Aisha ta saki, sannan ta ce, ba zan ja da hukuncin ka ba, Malik, domin tsayuwarka akan gaskiya ya sa Sulaim sallama maka ɗa da dukiyar da ya mallaka a ƙasar Abiya. Amma baka ganin san ƙarya take yi? Duba da wulaƙanci da Barira da ‘'yar uwarta ta yi wa Naila saboda tana son Sulaim. Ka ƙara bincika kyamarorin kowane sashe. Idan ka tabbatar da gaskiya, to na sallama ma ka yanke duk hukuncin da ya dace. Allah ya tashe mu lafiya, ya tsare hanya. Kafin ya ce amin, Ummi Aisha ta katse kiran. Kansa Malik ya shafa yana fitar da wuce mai zafi. Maganganun Ummi Aisha da hanzarin katse kiranta alama ne na san bata gamsu Simbi za ta ƙi jefar da magani ba har sai ta tambayi shawarar Naila. Da alama ma ba ta son su ƙara haɗuwa, tun da gashi ta ce Allah ya tsare hanya. Abin da yake ganin zai fi mai sauƙi kawai shine ya saki Naila bayan kakarta ta warke su koma yankin tudu. Washe gari da sassafe, ko kayan karin da aka ajiye mai bai taɓa ba, ya bar gida. Bishira da ƙyar ta taushi zuciyarta ta koma gida don ta ci abinci ta ɗan huta. Bayan magariba ta ƙara dawowa har ta samu ganin kaka tana bacci. Bata kwana a asibitin ba kamar yadda tsarin su yake. Suna da masu kula da majinyata. Washe gari bayan Bishira ta gama sabgogin gabanta, ta shirya zuwa asibiti wajen kaka. Yanayin fuskar likitan da Abdullah ya haɗa ta da shi ne ya tashi hankalinta. Musamman da ya kira ta zuwa ofis yana ta shiga ɗakin da kaka take. Likita ya taushi Bishira da kalamai masu taushi da daɗin sauraro. Bayan nan ya ɗora mata nasiha kamar kaka ce ta haife su shi da ita. Bishira gumi ne yake tsatsafo mata. Zamanta kuwa ta gyara ya fa ƙirga. Da likita ya zo kan gaɓar sanar da ita mutuwar kaka, durƙushewa ta yi ƙasa. Tana jin kamar ita ce Naila. Kukan da ke fita tun daga ƙasar zuciyarta take yi saboda tausayi. Yanayin da Bashira ta shiga na ɗimuwa ne ya sa likita neman layin Abdallah hankali a tashi. Shi ma Abdallah kai tsaye layin Malik ya fara nema domin sanar da shi abin da yake wakana. Malik bayan isowarsa ɗahab a sashen mahaifiyarsa ya karya. Bayan ya karya, ya nufi wajen masu bawa shukoki ruwa. Kamar kullum suna kan aikinsu, wanda yake tunanin ya gani a ƙasar da Sulaim yake. Yana can harkokin gabansa. Babu wani alama ko sauyi a yanayinsa. Kai tsaye daga nan mota ya shiga don zuwa inda Naila take. A bakin gidan ya yi fakin, sai da ya soke wuƙar tsaro a ƙugunsa. Sannan ya fito. Bai taku biyu ba kiran Abdallah ya shigo mai. Bayan ya ɗaga, Abdallah ya gama kora masa bayanin halin da ake ciki. Rintse idanuwansa ya zuciyarsa na tururi da tunano masa shine sanadin duk wannan musiba. Kafin ya ce komai, murya da ko tantama baya yi na Ɗayyab ne ya bayyana a bayansa. Bai juya ba, bai kuma nuna alamun ya tsorata ba.
Sai hannunsa da ya saita akan wuƙar ƙugunsa da baya rabo da yawo da shi a ƙasar Abia. Bayanin a shirya gawar kaka zai turo a ɗauka a tafi da shi yankin tudu. Ya yi wa Abdallah kafin ya katse kiran Ɗayyib da ke dariyar ƙeta yana jiran Malik ya juyo ya ce, "Na san ka tsorata, irin tsoron da kake sanyawa a zukatan mutane yayin da ka bayyana gare su. Bani da niyyar yi maka komai, matsawar zaka sanar da ni wane ne ya kafa Ɗahab." Lafiyayyen kan da Malik ya yi wa gefen cikinsa ne ya katse sa yana ihun azaba. Kafin Malik ya ƙara wani yunƙuri, Ɗayyib ya matsa layarsa ya ɓace. Malik dariyar mugunta ya haɗe da kukan kwaɓar da yawa kansa ya saki. Dafe fuskarsa da tafukan hannayensa, hawayen baƙin cikin suna zubo mai. A take kunyar haɗa ido da Naila ya dabaibaye shi saboda bai yi mata adalci ba. Jiki a mace kamar ba Malik ba ya kutsa gida saboda ba shi da zaɓi. Naila yini da kwana kuka take saboda zillumin wani hali kaka take ciki. Ba ta iya cin abin arziki, daga abincin da suke kawo mata sai kuka. Gaba ɗaya ta manta da Sulaim da soyayyarsa. Burinta ta ga kaka ta ji a wani hali take ciki. Tana zaune Malik ya shigo. Bata gaishe shi ba, ta yi ƙasa da kanta. Da muryar da ke nuna alamar karaya Malik ya ce, "Hakika bawa baya wuce ƙaddararsa. Ina neman yafiyarki a bisa kuskure na. Ki min afuwa ki yafe min. Ina baƙin cikin sanar da ke mutuwar kakarki. Yanzu za ku tafi yankin tudu da gawarta. Ina haɗa ki da girman Allah ki yafe min." Galabaitaccen dariya Naila ta sa mai tafe da kuka saboda ta san Malik ba zai yi mata wasa ko ya yi mata ƙarya da mutuwar kaka. Shiru ta yi tana sauke numfarfashi kafin ta fashe da kukan da ya amsa ɗaki. Saitin zuciyarta ta daka ko za ta samu sauƙi sannan ta ce, "Ashe yaƙin ci gaban yankin ba zai tabbata ba sai kin tafi kin bar ni kaka. Haba kaka, da wa kike so mu ci gaba da gwagwarmaya? Wa kike so na kalla na ji daɗi? Ke ce fa ƙwarin gwiwar da ke rage min. Ashe jarabawa da ta fita ciwon da na yi a baya gare ni shine ajalinki? Alhamdulillah. Za ki kwanta a makwancinki. Mutanen yankin tudu suna ci suna sha sau uku a rana. Su yi bacci mai daɗi. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyyar samun rahamar Ubangiji a gare ki." Ina jin ciwo a raina, ina jin ciwo. Naila ta ƙarasa faɗa tana cije haƙoranta. Majina, hawaye, gumi da yawu duk sun ɓata mata fuska. An buƙaci Naila ta yi wanka kafin su wuce airport. Ta nuna sam babu wannan magana. Bushra, tsabar kuka da ɗimuwa sai da aka bata gado. Da labarin mutuwar kaka ya riske jama'ar Ɗahab, babu wanda bai yi kukan tausayin Naila ba, ciki har da Ummi Maira. Malik bai dawo Ɗahab ba, amma ya sa an kulle kowane sashi, ba shiga ba fita, tare da tsautsauran tsaro ta kowane lungu da saƙon Ɗahab. Yasar yana kuka yake sanar da mahaifinsa mutuwar kaka, tare da ba su umarnin su shirya gaba ɗayansu zuwa yankin tudu. Bayan ya tura musu adireshin masarautar yankin tudu. Naila da suka zo tafiya da gawar kaka, Malik ya nuna zai bi su. Rantsuwa ta yi da tafi da gawar kaka da Malik a jirgi ɗaya, gara a batta da gawar kakarta ta yi gwagwarmayar kai ta ita kaɗai. Malik dole haka ya haƙura. Daga nan asibiti ya wuce saboda jirin da ke neman kai shi ƙasa. Hawayen Naila ba su gushe ba har suka isa yankin tudu. Yadda komai ya sauya na ci gaban yankin tudu ya sa Naila ƙara jin zuciyarta na karaya. Mutanen yankin tudu da maƙotan yankunansu sun koka mutuwar kaka saboda tarihin ci gaban yankin tudu ba zai rubutu ba ba tare da sunan kaka da Naila ya shigo ciki ba. Kowa ya koka amma banda Jalal da yake jin ransa fari fes. Bayanin kuncin da ahalin Naila suka tsinci kansu a ciki ɓata baki ne. Malam shi ya sallaci gawar kaka da dubban mutanen da suka fito daga yankuna daban-daban. Iyayen Yasar da suka isa yankin tudu suna tare da Naila suna tausarta. Kwanan su biyu su Bishira da suka bir har da Sufiyan da su ma suka sha kuka suka zo yi mata ta'aziyya. Malik ɗimuwar ciwo ne ya sa shi kiran mahaifiyarsa bidiyo call ya zayyane mata gaskiyar komai. Ta yi kuka har sai da jininta ya hau. Sumba kuwa a ɗaki ta sa aka kulle ta. Ƙaratan security ɗin sashen suka yi mata dukan mutuwa amma ba su bar zancen ya fita ba. Kunyar wannan ya sa Ummu Malik kasa kira a bawa Naila ta yi mata ta'aziyya, balle kuma ta je yankin tudu. Yankin tudu. Kwanan kaka 7 a makwancinta su Bishira suka shirya tafiya. A ɗakin kaka da Naila take wuni Bishira ta same ta. Bayan ta gama tausarta da tattausan kalamai sai ta sanyo mata batun komawarta Ɗahab. Kai Naila ta girgiza tana murmushi da ya tawo mata da ƙwalla ta ce, "Yankin tudu shine yankina. Yaƙinin samun ci gaban mutanen cikinsa ya sa muka tunkari Ɗahab.
Duk ba mu san abin da za mu tarar ba. Yau gashi mutanen yankinmu sun samu ci gaban da muke fata, sai dai hakan ya zo mana da ƙaddara mai zafin da ba zan taɓa mantawa ba. Ina godiya ga Ubangijin talikai. Komawa ta Ɗahab abu ne dama can babu shi tunda nasara ta tabbata. Ni 'yar maɗinki ce da bata kai matsayin raɓar masu arziki ba. Sana'ar kitso da ƙera ƙasan wasan yara na laka shine sana'ata, ba kuma zan sauya ba. Ku 'ya'yan attajirai ne tun fil azal. Da haka rayuwata da taku akwai bambanci mai ratar gaske. Na gode da alkhairin ki, Bishira. Allah ya baki mijin da zai ji tausayin ki ninkin yadda kika ji namu ni da kaka. Ba zan manta alkhairin ki ba, Bishira. Kuka mai ƙarfi Bishira ta sa tana ƙanƙame Naila. To masu.